أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. Assalamu alaikum, 'yan uwa musulmi. Alhamdulillah. A tsokaci nake so na yi dangane da muƙabalar da aka ce da za a yi a Kano, kuma daga baya aka ce wata babbar kotu ta ba da umarni a sauke muƙabalar, har gwamnatin Kano ta fito ta ce wato ta biyayya ga kotu cewa ita ma ta soke wannan muƙabala. Kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa kan maganar muƙabalar cewa mu ba ma goyon bayan zaman. Wato akwai abin da mutane da yawa suke misali da shi cewa idan ba a zauna ba, ba za a gane, ba za a fito da kurakuran shi wannan malami a fili duniya ta gani kowa ya shaida ba. Ta yi watakila waɗanda suke goyon bayansa su ga kaman rashin hujjar da za a ƙure shi da shi ne yasa ake ta ƙoƙarin kar a zauna muƙabala. Waɗansu suna cewa, suna ba da misali da muƙabalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da nasarar Najrana masu cewa Allah uku ne, wanda mun sani cikin suratu Ali Imrana, farkon ayoyin kusan aya 80 sun sauka ne akan wato ziyarar da nasarar Najrana suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, wanda har ya zauna da su, ya yi muhawara da su. A ƙarshe da ya ƙure su ba su da hujja, Allah ya ce ya gaya musu: "Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Sadaqallahu al-azim." Ya Rasulullahi, in sun ci gaba da jayayya da kai bayan abin da ya zo maka na ilimi daga wahayi, to ka gaya musu cewa to sai ku zo mu kira ‘ya'yanmu da ‘ya'yanku, matanmu da matanku, mu zo mu da kanmu kuma ku zo. Mu zo mu yi mubahala, mu roki Allah, Allah ya la'anci mai ƙarya a tsakaninmu. Alkur'ani ce inna zala wal qasasul haq. Cewa da muƙabala ne za a iya fito da ko kurakuran ko wannan. To abin da ya kamata ‘yan uwa su gane shine, yawa waɗansu ko suna misali da cewa in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da kafiran Makka ma, ya yi muhawara da su, ya zauna da kowansu irin wanda ba musulmi ba, to don wannan ya kawo shubuha, me zai hana a zauna da shi? Akwai bambanci, akwai bambanci matuƙa. Bambancin anan shine waɗancan mutane masu cewa Allah uku, nasara Najrana kenan, masu cewa gumaka abin bautawa ne koma bayan Allah, kamar kafiran Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha muhawara da su. Alkur'ani yana rawaito mana: "Qul hal min shurakaikum man yabda'ul khalqa summa yu'idu, qul Allahu yabda'ul khalqa summa yu'idu, fa anna tufakun. Qul hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqq, qul Allahu yahdi ila al-haqq, afaman yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda, fama lakum kayfa tahkumun." Ko irin su qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadillahi istafa, Allahu khairun amma tushrikuna, zuwa ƙarshe. Wato akwai bambanci tsakanin wancan muhawarori ko muƙabaloli duka da wannan muƙabala ta Kano. Ita wannan muƙabala ta Kano za a yi ne kan abin da ya shafi cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalmomi na batsa, na ƙazanta, waɗanda bai kamata a dangana musulmi ordinary ba. Wani malami yake dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan wai yana gyaran hadisi. Wannan kalmomi haramun ne maimaita su, ko a hikaya ko a hakaitowa ka ce malamin nan na Kano ya ce wa Annabi kaza, to mai faɗan shi ma ya shiga halaka, ya shiga matsala. Maimaita wannan kalmomi masu ƙazanta da jingina su wa zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Ba za a zauna da malamin da ke wayannan kalmomi na batsa ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole sai an maimaita kalmomin. Dole sai an ce ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. To maimaita wanda maimaita, ina hukuncinsa? Ya maimaita magana. Ba kuma maimaita ba, ko da ma A ce wato ko da ma a ce ya faɗi maganar, ya faɗi maganar, kana zaune a wurin kana jinsa, shi kansa halaka ne, barantana maimaitawa. Halaka ne babba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abun wasa ba ne. Kowa ya sani a shari'ar musulunci malamai sun ittifaki cewa wanda duk ya taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa ne misali. To kaga tunda wannan gwamnati da muke da ita ba gwamnatin musulunci ba ne, gwamnatin demokradiyya ce, gwamnati ne wanda ba da shari'a take aiki ba, amma ta yi abin da ya kamata. Menene? Ta hanyar hana waɗannan maganganu na zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rufe masallacin mutum, da rufe makarantarsa, da rufe dukkan wuraren wa'azinsa. Wannan gwamnati ta kyauta da ta yi wannan, tunda daman ba shari'a musulunci ake ɗabbaƙawa ba, wanda ta ce za a ɗabbaƙa har a tara lajina ta malamai su yanke masa hukunci a zartar masa. Amma dai dakatar da shi ɗin wannan shine. To maimaita zama inda ake maganganun ma a saurare shi yana maimaita maganganun kan manzan Allah, ya ce shi ya faɗe su ne ga dalilansa. Faɗin maganganun cikin al'umma ba ƙaramin bala'i yake saukarwa al'umma ba. Maganganun batsa a dangana wa zatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce wai muhawara na ilimi ake. Haba jama'a, haba, ina hankalin mu ya tafi? Kalmomi na batsa a dangana wa zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai malamai ke tattaunawa ana neman mafita, wai a wanke annabi, a'udhu billahi. Ana ƙoƙarin a wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai daga wannan kalmomi na batsa. Wani irin lalacewa ya samu al'ummar musulmi. Ni na tabbata ko da ordinary musulmi ba a masa adalci ba idan aka ce wannan kalmomin ne aka faɗa a kansa wai ana neman a wanke shi. Sai dai a ce wanda ya faɗi kalmomin laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa izlam yatu bi shuhada fa ulaika humul kadhibuna. Ko dai ya kawo shaidu huɗu ko kuma masa bulala 80 yayi kazafi, kuma har abada ba za ka bi shaidarsa ba, ya zama fasiki. Ina ga bawan Allah, ina ga manyan waliyai ko sahabbai har zuwa annabawa mursalai har zuwa shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A riƙa jinjina girman annabin, za a gane cewa maimaita kalmomin ma bala'i zai saukar wa al'umma. Yanzu duk wanda aka saka a wurin ya je a rediyo yadda Maulana shi ya faɗa, amma suka suna na ta ashe annabi ma kaza da kaza, ashe annabi a'udhu billahi, ashe ma maganan ma saɓani tsakanin malamai, annabi ma akwai yiwuwan kaza da kaza, a'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce malamai sun zauna kan mutuncin manzon Allah, wai ko ya wuce haka ko bai wuce ba. Duk da dai na ga shugaban majalisar malamai na Kano yana cewa zama ne na tuhuma, za a tuhume shi ne. To ko wajen tuhuman ai za a mai da zancen, mai da zancen kawai bala'i ne. Mai da zancen kan zatin manzon Allah wallahi bala'i ne. Saboda za a yi ƙasa ta iya ɗaukan wuri ana furta wannan kalmomin akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya al'umma za su yi ainihin da za ci ana maimaita wannan kalmomi masu ƙazanta kan zatin manzon sallallahu alaihi wasallam a ƙoƙarin da ake ana ƙoƙarin a wanke shi alaihi salatu wassalam. Kaga wannan ai ba ƙaramin bala'i ba ne. Amma su yi ta maimaitawa, yara ƙanana suna maimaita, an sa a rediyo, an sa live, kowa na ji yana gani ana gaya annabi maganan batsa, kuma wai ga malamai suna ƙoƙarin wanke annabi daga kalman batsan nan. Ina ma gwaninta a wai kalman batsa ne amma na ƙoƙarin a wanke annabi. A'udhu billahi. Annabi ai yayi nesa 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 ma ba kusa, a'udhu billahi. Ai haramun ne ma a tuna wannan, tuna shi ma wallahi ƙwaƙwalwa haramun ne a ƙwaƙwalwa, ban tana faɗa da baki. So wannan yana da muhimmanci matuƙa ƴan uwa, don Allah mu ba wa annabi girman da Allah ya ce mu bashi. Alƙur'ani na cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tuwaqqiruhu. Shi kuma Allah wa tusabbihu bukratan wa asila. Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam ne kamar yadda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam shahidan, idan mai shaida kan al'umman nan, wa mubashiran, idan mai mata albishir, wa naziran, mai mata gargaɗi. Sannan da annabi da dukkan al'umman su yi imani da Allah wa rasuli da manzonsa, wa tu'azziru, su girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tuwaqqiru, su ji nauyin manzon Allah, tauqir. Har yana yabon su a cikin suratul Araf, wallazina amanu bi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u Nura allazi unzila ma ulaika al-muflihuna. Wadanda suka imani da annabi suka girmama shi, wa azzaruhu wa nasaruhu.
Wata banu nura lazin zulawa, suka bi alqur'anin da aka saukar masa, shine haske da yake aka saukar tare da shi. To yau a ce dan Allah yan uwa, annabi wa a ce mutuncinsa yayi arha, a uzu billahi, har a faranti ake tallatawa wai za a kare shi daga kalmomin batsa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an jima ina hankalin mu ya tafi ne? Annabi Muhammadu ake magana fa, wanda ko a cikin mu yake sai Allah ya ja kunnen mu, wa alamu anna fikum rasulullah, ku sani fa annabi na cikin ku, ba karaman magana bace. Da Allah in wa bai ji girman maganan nan, inda wasu mawdu'ai za zauna da wannan malami a kansu, ba cin mutuncin annabi ba, kalmomin batsa dangane da annabi ba, wasu mawdu'an can matsaloli na ilimi a zauna da shi akai. Amma wannan kalmomin da ya haramta a maimaita su ko ta hanyar hikaya, ya haramta kalmomin batsan nan a maimaita su kan annabi, ko hikaya cewa ai malamin nan na Kano ya ce kaza, ka maimaita kalmar ma ka shiga matsala, tare da ka faɗi yadda ya faɗa ne, kai ba kai ka faɗa ba. Allah ya sauƙi, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raya mu da shi da son sa, ya kashe mu ya tashe mu da son sa, ya raya mu a musulunci da son, ya bar mu da son annabi sallallahu alaihi wasallam har mu sa da shi. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatima al-Kataki wal Ajaz Azim. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.